Allah ka musu rigar kariya ya Allah. Allah, muna roƙonka, alƙur'anin da muke nema, Allah ka sa ya zamanto mai albarka ne ya Allah. Ƴaƴan nan, karatun da muke ba su, Allah ka sa waɗanda za su sa mu dariya ne, su sa garin dariya. Gobe kiyama mu je, annabi ya ce ƴaƴan da aka haifa a garinmu ƴaƴa ne da za a alfahari da su, ba wanda ake kuka ba da su. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah. Sheikh Muhammad Nazir Jamil, muna godiya ƙwarai da irin wannan faɗakar da kuma tunatar da mu malaman da muke jagorantar makarantu da masu ɗaliban da kuma iyaye da ma wakilan yara da aka yi. Jazakumullahu khairan jaza. Kamar yadda muka yi bayani kafin malam yake farawa, bi izini ta'ala zan mu ji ta'aliki a bayanin da malam yayi tare da Sheikh Ahmad Muallim Malam Sunusi, insha Allah.
جزيتم خير.
Bis azurta. Wala hannun kana dama wannan ya sai. Sai a hankali. Yau ya shi yawa. Ƙaron.
وذكرتنا حتى ألنت قلوبنا بموعظة فصل يلين لها الصخر. على الله إتمام المنى فيك كلها لنا وعلينا الحمد لله والشكر. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Sannan malam muna mishi addu'a yanda ya karantar da mu, ya tunatar da mu wato matsalolin da suke faruwa a makarantu, wato da yanda za a yi a magance su. Muna ma malam fatan alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi da gidan aljanna. Sannan mu da muka ji wato tunatarwar da aka mana, wato Allah ya sa mu yi aiki da ita, domin ba jin wa'azin ba, menene aiki da shi. Malam ya mana bayanai masu yawa wanda ba za mu iya tattaunawa dukansu ba, sai dai kamar inda malam yake mana bayani game da ladabi na ɗalibi. Menene amfanin zuwa makarantar ɗan makaranta? A ga wato yana aiki da ilimin da yake koyarwa a cikin makaranta. Kamar yadda Malam Abu Ishaqa Albiri yake cewa, malam yake cewa, baitin da nake so in tuna. Malam yake cewa a cikin baitutukan da ya yi, ya ce, "Idza ma lam yufidka al-ilmu khairan fa khairun minhu allau qad jahilta." Wato in dai iliminka zuwa makarantarka bai fa'idance ka da wani alkhairi ba, da kai kana an sa ka makaranta, da mutum ne wanda bai da ladabi, aka sa ka makaranta kuma ba a ga ka sauya ba, to zuwa makarantarka bai da wani amfani. Da kai kuna zama alatsi ne kai da mahaifiyarka da mahaifanka, kullum kana sa su kuka, aka sa ka makaranta baka sauya ba, to zuwa makarantarka baya da wani alheri. Da kai mutum ne mai wasa da sallah, aka sa ka makaranta baka wasa wasa da sallah ba, to zuwa makarantarka baya da wani alkhairi. Saboda haka abin da zan faɗa shine kisa wani ne, wani mahaifi da 'ya'yan shi, wanda irin wannan lokacin, kun san lokaci ne na hutu, akwai 'yan barikin da ba ruwansu, 'ya'yansu ba sa islamiyya, su 'yan boko ne zalla kawai. Su da suka zo duniya ma 'ya'yan kawai don su zo su zama wata tsiya. Daman ta ake wasu nake ɗana ya zama wata tsiya, ga wata tsiya kuma ai babu wani alheri ko? Don mu gane da wannan magana, wani mahaifi a nan garin ake magana, wani malami yake gaya mani, wato lokacin vacancy ya kama, sai ya tattara 'ya'yan shi maza da mata, ya kai su wajen wani malami. Ya ce, "Akaramakallahu, wannan 'ya'yan nawa, ka san yanzu an shiga vacances?" Ya ce, "Kwarai." Ya ce, "To shine yanzu Na kasa makaranta wata 3, kaga za su yi ai sun rarrage ko? Malam ya ce ƙwarai. Ya ce to yanzu ya ne da mi da mi ya kamata a so musu? Malam ya ce za a so musu da allo da littahi da cahier da bic da waye da waye. Shikenan mahaifi ya je nan da nan ya so wannan kayayyakin ya kawo, ya ce to gashi. Yara suka fara karatu. Kawai mi aka yi? Vacances ya ƙare. Gobe 1er octobre ko ba rentrée ya zo ba? Da dare an yi sallar isha, ya tattaro da allon da littafin da cahier da bic ɗin duk ya tattaro, ya sanyo yaran nashi a cikin mota. Ya zo ya yi sallama gidan malam. Akramakallahu, ka gane ni? Ya ce na gane ka man, ba kai ba ne wanda ka kawo yara ba? Ce ni ne. To ai ka san dama na ce maka za su yi karatu ne wata 3, don haka gobe kuma ka san ai rentrée gobe ake ko? Malam ya ce ƙwarai. Ya ce to don haka shi yasa na tattaro wannan allon da wannan littafin da wannan bic ɗin da wannan cahier na kawo maka, ga su ka riƙe kai ka amfani da su dan kar su yi déranger su wajen karatun boko. To kaga wannan uba ne ko shashaguwa? Wannan ai shashaguwa ne wannan. Kaga wannan ai shirme ne. Wai kar su yi déranger su, wannan allo kai déranger su, wannan ɗan izi 5 kai déranger shi. To da Allah yanzu wannan mahaifin abin misali ne a cikin al'umma? Wannan ai abin kumiya ne, abin kash ne, abin asha ne, abin a mai kuka ne, 'yan uwa masu girma. Da haka wannan ƙalubale ne, ya mance Allah subhanahu wata'ala wannan 'ya'yan da ya bashi amana ce ya bashi, kuma a gobe kiyama Allah zai tambaye shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku makiyaya ne, kuma dukkan ku in kiyama ta tashi, wato za a tambaye ku game da kiwon da Allah ya ba ku. Alqur'ani ya gaya mana a cikin suratul Tahrim, Allah jalla wa ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, Allah jalla wa ala ya ce ku kare kawunanku da iyalinku ga barin shiga wuta. Wa quduha annasu wal hijara, makamashin wutar wannan su ne annasu mutane, wal hijara da kuma duwal watsi. Don haka ya za a yi mu kare kawunanmu daga shiga wuta? Dole sai mun koma islamiyya, mun koma makaranta, mun koyi addini yanda Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu. Ya za a yi mu kare 'ya'yanmu? Kuma uwaye mu gane cewa na farko dai koyar da 'ya'ya karatun Alkur'ani ko hadisai ko tarbiyya, wannan akan mahaifa suke. To sai mahaifin ya ce a'a, shi bai da wannan lokacin, shi neman kuɗi zai yi. Yo in ya tsare yaran, shi mi zai ci? A so shi malamin da ka kai mai yaran ka tila mishi, shi in bai nemi kuɗi ba, shi mi zai ci? Kenan da haka sai mu sa akan mu cewa kaman ka kirawo ma'aikaci ne ko magini ko wani ma'aikaci daban, ka ce ya maka aiki, ga abin da zaka biya shi. Idan ya gama aikin baka biya shi ba, ai ka zama ba za ku wanye lafiya ba. To haka malami, in ka ɗauki 'ya'yanka ka kai shi, ka kai 'ya'yanka wajen shi, kenan haƙƙin da ke kanka waɗanda ya wajaba a makaranta aka ɗora ga kowane malami, ga kowane mahaifin ɗa, kenan wannan haƙƙin wajibi ne ka sauke shi. Wato bana manta wani malami yake gaya mani, yake cewa lokacin wata ya mutu, an raba takardar wata, sai ba wani yaro takardar wata, ka kai ma mahaifinka. Wato a lokacin dama ai ba daga watan ya mutu ba ne ake mai da yara. Wata makaranta sai an kai 10 ga wata, wata ran sai an kai 15 ga wata, wata makaranta sai a tura yara a ce ku je ku amso wata, kuɗin wata. Yanzu an tura yaro ya je ya amso kuɗin wata. To kakan yaron da malamin kusan dangi guda ne. Sai kakan ya ce ma yaron, ɗalibin da aka tura, yaro kuma bai da ɓoyo, yaro bai da wannan, ka je ka ce ma malamin in ji ni na ce uwa shi, in ji kakan yaron. Yaron da ya zo sai malamin ya ce ka amso kuɗin watan? Ya ce a babana ya ce wani ce uwaka. A nan garin aka yi wannan abu. To dala a irin wannan ya za a yi? To wannan yaron wanda aka ma wannan abun ya za a yi samu albarkar karatu? Yan uwa masu girma, akwai mahaifin da ɗan shi zai ta yi brevet, kuma kullum wannan malamai ga su nan suna faɗi, suna tunatar da mu a makarantu, kowa ana gaya mishi. Wai ya za a yi a ce wai zaka yi brevet, wai brevet wai zai hana ka je makaranta? Wannan ba karaman ci baya ba ne da gurɓataccen tunani cewa wai zaka yi jarabawa, wai bari in fasa zuwa makaranta. Wannan ka kama kanka matsala.
An gane ko? Babu yadda za a yi, ba alaƙa rashin zuwa makaranta da samun brevet, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa. Ina fata mun gane. Saboda haka wani mahaifi ne, 'yar shi za ta yi jarabawa, za ta yi brevet. To kuma yarinya sai aka yi katari, yarinya ce mai son zuwa makaranta, mai son karatun Alkur'ani. Sai ya ce mata, "Kin ga saura wata guda, abin da nake so da ke, daga yau ki tsaida zuwa makaranta." Sai ta ce, "To baba." Kawai in ya huta sai ta fita wata hanya kawai ta taya ta makaranta. Yoran nan sai aka yi mugun katari, kawai ba ya gaba ta dawo daga makaranta, ce, "Daga ina ke?" Sai ta sadda kai ta shige gida da gudu. Da ya shiga gida ya ce mata, "In na sake ganin ki kin tai makaranta," a nan garin aka yi, ya ce, "Kashe ki zan yi." To ya za a yi wannan yarinya, ya za a yi ta samu albarka a cikin karatu? Akwai ɗalibar da ni da kaina na mata nasiha, ɗalaka ne ta yi lokacin za a yi bac. A sati so uku take wannan mummunar ɗabi'a. Me yake faruwa? Akwai ranar da in ta tayi lakwal tun ƙarfe 7 in ta tahi, ba ta zauwa gida sai ƙarfe 9 na dare. A can take wuni. Ta fasa zuwa makaranta kwata-kwata. Sai na mata wa'azin ƙasa da ƙasa. Na ce mata, abin da nake so da ke, ya kamata makaranta a sati ko da so guda ne ki ringa zuwa. To da yake ba Allah bai sa ba za ta samu rabo, sai ta mai da magana ta haba'an mansura, sai ta ki zuwa. Shikenan aka zo aka hudo jarabawa, sunanta daga AA yake farawa. Da aka zo aka hudo, ta zo ta ringa diba A, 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 ta ga shiru, babu sunanta. To wai kuma rishin kunya, wai ta zo B, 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 B. Ya B, ina gama A da B, B, B. Sai da ta je Z, Z, Z. Kuma wannan bai ishe ta ba ishara, ta kirawo ƙawarta, "Da Allah ƙawa, ko ido na ciwo yake, da Allah diba mini da ya ka aje ko na tsallake sunana." Wala bata samu ba. Kuma baɗi ta sake yi, kuma na sake mata nasiha, kuma bata samu ba. Na ce, "Dama alam aqul laki, ban gaya miki ba?" Ta ƙi jin magana ta. Akwai ɗalibar da makara fasali take tsarewa, kuma bac da za ta yi, kuma bana ta samu. Ana gobe ma za a shiga sallah, da ta zo makaranta ta tsare makaranta, da aka hudo ta samu bac avec wannan, avec mention. An gane ko? To kun ga kenan, wato in lokacin jarabawa ya yi, kar mutum sai malam yan wasu makarantu, wasu malaman in kaman saura sati ko kwana 3 suna cewa ku je ku yi muraja'a, suna ba da dama ku je. In dai ba malam bai daga baki ya ce ku je ku yi muraja'a, kaga wannan da izinin shi ne ko? To kai dan makaranta, ko ana gobe za a shiga jarabawa, ya kamata ka zo makaranta domin ka samu albarka. A makaranta ne, yan uwa masu girma, wallahi tallahi a makaranta ne ake samun duniya kuma a samu mi? A samu lahira. Domin Aliyu bin Abi Talib, Allah ƙara mishi yarda, yake cewa, "Man talaba duniya fa alaihi bil ilmi." Duk mutumin da yake neman duniya da adon duniya, to ya nemi ilimin addini. Wa man talaba al-akhirah fa alaihi bil ilmi. Duk mutumin da yake so a mishi hisaban yasira a ranar lahira a gaban Allah subhanahu wataala, to ya nemi ilimi. Wa man talabahuma ma'an fa alaihi bil ilmi. Duk wanda yake neman duniya kuma ya samu lahira, ya nemi ilimi. Haza aqul, a nan ya kamata in dakata. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladan. Wannan na kuskure. To malam ya ce yana da ɗan nukuta ɗaya zai ƙara sha.
Wannan ƙadiyar da malam ya faɗa ta cewar mu bar ɗaukan cewar zuwa lakwal yake hana a samu. Mu ma bana mun sami irin wannan kakin.
Na'am.
Su masu wayan wasu wata biyu suka wasa zuwa makaranta. Akwai wadda take da fasali, ga malam nan, radda za a rubuta bac, radda za a rubuta sai ta karanta su ba. Radda za ta je Haruna ta kai yau wata bata zo ba, kawai sai muga ta shigo. A shari'a take, za ta yi a santar da sai ta zo karatun asuba, daga nan ta wuce. Na ce Allah, ɗaya ɗaya nan ya Allah, in ba ta samu ba mun shiga wuta, za a yi jarraba zuwa makaranta. A cikin ikon Allah ita kaɗai ta samu. Kaga wannan Allah bac ne. Ta ake mata kwa, kaga ta je in tafsiri da muke da dare. Ɗari ko ruwan sama sai ta je ta. Ta je na asuba, ta je ta tsare yara, ta je na rana. Kusan a wuni tana zuwa karatu wajen sau biyar. Kaga ta yi na asuba, ta yi na safe da yamma, ta yi na rana, ta yi na dare. Ran da za ta je bac ma sai ta je ta makaranta. Daga nan ta wuce. Ai Allah shi Allah ne ku sani ba. Shi in ka rungume shi komai zai maka shi. In ka gwada wayanka zai, Allah zai ƙyale ka ta shan wahala. Ku kyautata niyya, ku riƙe alƙur'ani. In ka samu alƙur'ani, wallahi Allah zai baka komai. In dai kana karatu dan Allah, Allah shi yana tare da me yi. Amma in ka gwada wayo, muna karatu ta gehe, Allah zai ƙyale mu ta shan wahala. Allah sa mu dace.
Masha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ƙwarai ga Ustaz Ahmed Sheikh Mu'allim Malam Sanusi da wannan ta'aliki da yayi, kuma ta'aliki wanda ya ƙara buɗe kwakwalen duka wanda muke zaune a wannan waje, ya ƙara buɗe tunaninmu a matsayinmu na iyayen yara, kuma ya ƙara buɗe tunaninmu a matsayinmu na maluman yara, sannan kuma da su ɗaliban gaba ɗayansu. Kowa yana tamaha ya ji tun daga bayanin Sheikh Imam Malam Nazir da ya yi da kuma ta'aliƙin da Sheikh Ahmed ta yi shi ma. Wannan ina tama kawai sai dai mai watan duka abin da Allah ya sa muka ji, to ya zama mana izina mu riƙe shi da hannu biyu, saboda baya da zai a ce uwayen yara, musamman kullum ta'aliƙin da ake ƙara yi, za mu gani uwayen yaran ga suna a gabanmu mai yawa mata ne, kamar da azuma da ya bayani a cikin bayanin shi, dama su ne suke kawo mana yaran makaranta, dama su ne suke kawo mana yara. An kai yaro 100 makaranta, zaka samu cewa wallahi 98, 98 na ce ko biyu kaɗai rage a 100 ko? To wannan biyu ne kaɗai za a samu. Shi ma ba biyun ba ne uwaye maza suke kawo hawa, a'a, kashin ɗaya daga cikin biyun da ya saura yayin su maza suke kawo su. Kashi ɗaya tak in wannan shi kaɗai ne wanda za a ce baban yaro shi da kanshi ne ya kawo yaron makaranta. Ga malaman nan duk muna zaune a nan wanda muke jagoranta, babu wanda zai ce maka wannan bayanin ba haka yake ba. Kowa ka je makarantar shi haka ne. Kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata iyaye maza su ma kansu waɗa, saboda dan su sani cewa wannan hadisi na ma'aiki mai jira da aminta Allah da ya ce dukkan mu makiyaya ne, kuma sai an tambayi kowanne mu akan kiwon da Allah ya bashi. To mu sani kai uba da ita kiwon ma'aihiyar yaron da yaron duka akan kai. Don haka ya kamata a halka daga barci, musamman irin wannan damar ce kai ake samu a gaya muku in Allah sa kun zo. To muna godiya ƙwarai, muna ƙara ma iyaye mata kuma ƙwarin gwiwa da irin ƙoƙarin da suke. In mun diba su ne a gaban mu, ga su nan dai an gayyaci uwayen yara, to kuma dai alhamdulillah mahi yawan dai su ne suka zo. Kuma ko a ina ma za a yi irin wannan taron, in an kira iyaye mata su suka yi yawa wajen zawa, ba ta aka yi maza ba su zawa ba, mazan suna nan ƙwararri ne, ga su nan muna zaune da su, amma matan iyaye su ne mafi yawa kullum, tunda su suke kula da man da wannan. Muna ƙara musu addu'a, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen yin haka nan, kuma mazajen kuma Allah shirye mu gaba ɗaya. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka ma malam da mafificin alkhairi da wannan faɗakarwa da yi da tunatar da mu da suka yi akan abin da ya shahi hakuna na malumma da hakuna na yaran da ma kuma su iyayen. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Sannan da wannan nema muka kawo ƙarshen wannan majalisi mai tarin albarka, da godiya ga dukkan wanda suka halarci wannan waje, muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kamar yadda muka sani, mun yi alkawarin irin wannan zama ne kowane wata, kuma a ɗaiɗaikun makarantu daga cikin makarantun da wanda muke cikin jagorancin wannan tahiya bi izini ta'ala, dan ganin cewa menene burinmu, ganin cewa an gyara alaƙa tsakanin malaman makaranta da ɗalibai da kuma iyayen yara. Dami a ƙarshe mu cimma gurinmu na a yi tahiya mai kyau, a gudu tare a tsira tare. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a cikin wannan tahiya, Allah sa albarka cikin rayuwarmu, Allah saka maka kowa da alkhairi. Zan mu saurari addu'a daga bakin Ustaz Abdulrahman insha Allah.
صلوا على النبي.
صلوا على النبي. Amin.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما، وتفرقنا تفرقا معصوما.
آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك علما نافعا، آمين، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا، وتوبة قبل الموت، ونصيبا من الجنة، ونجاة من النار، برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ومن عذاب القبر، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال.
آمين. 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 آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، وحب عمل الذي يقربنا إلى حبك.
آمين. آمين.
يا حي يا برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah saka muku alheri, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Maza su yi haƙuri.